Sauran mutum ukun su ne wa'anda suka yi hukunci a Abuja. Su ma wa'annan sun je sun yi abin da suke so, sun yi copy. Akwai abin da ake ce ma copy and paste. An yi copying abin da aka yi Katsina, an yi pasting nashi, an yi pasting wancan, an yi pasting nashi a abun Appeal Court Abuja. So batun magana aike, har yanzu shi ma'aikaci su suka aike shi. Da wa'annan tsahin da na gama guda biyu, da su wa'annan alƙalan guda shidda, uku nan uku can, su ne wa'anda ya je ma aiki, ba Katsina Local Government ba. Har yanzu magana nake gaya maka, a National Assembly din na hi shi capacity na shiga in hita in jawo mutanen al'umma Katsina State abin da za su amfana. So shi yasa na ce har yanzu dan aiki ne shi na wa'annan mutanen. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ita shari'a ana cewa saɓanin hankali. Wannan hidima mun fara ta tun daga 2019. Na yi takara, bayan na yi takara aka zo aka haɗi sakamako, wanda sakamakon a lokacin da na yi takarai ina da yaƙinin na ci zaɓe. Aka zo a INEC, muka zo kuma muka samu bambancin jawabi ko kuma bambancin abin da mutane suka yi. Don haka wannan abun ba sabo ba ne ba gare ni, an taɓa yi. Na zo takarar nan 2019, na zo bayan na ci, mutane nasu ana ta murna, kuma murna ta koma cikin ciki. A wannan lokaci na zo na zauna na kalli kurakuran da suka jawo kujerar ba ta zo gare ni ba. Amma akwai abin da na yi, na yi tawakali a lokacin, kuma ban je na yi ma wanda ya samu rinjaye ba, ma'ana wanda aka ba kujerai, sharri ba ko ƙage ko wani abu. Fatan alkhairi ne mashi a lokacin. Wannan zuciyar tawa Allah ya kalla, ya sake bani dama 2023. Da na zo 2023, wan'in abin da ya faru a INEC wanda da ta nan ne kujerar ta hita daga hannuna a 2019, na yi ƙoƙari na kare ta. Inda na samu matsala ne gyara. Gyaran da na yi shine na je INEC na tsare da ni da al'ummata da magoya baya a Katsina Local Government. Muka je aka yi announcing ɗina as a winner. Na samu rinjaye a cikin runhuwa 501 da muke da ita, na ci runhuwa 499. Wanda muka yi takara da shi ya ci runhuwa ɗaya, runhuwa ɗaya kuma aka yi cancelling nata. So wannan tarihin da na ɗauko maka, na ɗauko maka shi ne don mutanen al'ummar Katsina in tunatar da su da cewa wannan zaluncin ba shi ne na farko ba. A zalumin da ya anshe mani mandate, ya anshe ma al'ummar Katsina State mandate, shi ne ya sake dawowa ya bi ni har Abuja kuma ya sake ansarta. Wanda mutanen Katsina sun san ko wane ne, in ci gaba yake kawo ma al'ummar Katsina an sani. In kuma baƙin ciki ne da rashin son ci gaban Katsina Local Government da Katsina State entirely ya kawo, shi ma al'ummar Katsina sun sani. Sun san ko wane ne shi, sun san daga inda ya hito, kuma sun san ƙudurin shi a cikin maganar issue ɗin abin da ya shahi jin daɗi da walwala ta mutanen da ke cikin Katsina Local Government da Katsina State entirely. Don wannan abin da ya faru da ni, Najeriya ce aka taɓa, ba wai Katsina ba, ba Katsina Local Government ba. Maganar abin da na yi da na je National Assembly as Interior Committee Chairman, ba wai na Katsina State aka ce ba, na Najeriya ne. So wannan abun proud ne ga mutanen Katsina da mutanen Northwest baki ɗaya, cewa wai ɗan Katsina State shine ke wakilta ko kuma shine shugaba na kwamiti a national level, National Assembly, akan harkar tsaro ta cikin gida, ma'ana interior. To don haka wannan abun da suka yi ba abu ba ne ba wanda yake da wanda mutane za su kalle shi akan wai jin daɗi ko kuma akan wani abun ci gaba dan an anshi abu an ba wani. Abu ne wanda ya taɓa mutanen al'umma Katsina State da Katsina Local Government baki ɗaya. So wannan maganar da kai mani ta yadda ta aka faro daga inda aka tsaya, kowa ya san ko su wane ne suka shigo suka yi wannan abu. Kamar yadda na hiɗi wurin bayani na, abu uku ne ko kuma abu takwas zan ce. Mutane takwas ne. Uku daga nan Katsina, alƙalai wa'anda aka saida suka sai judgment wurinsu, suka ɗauki kuɗi suka ba su, suka yi abin da suke so.
Aka tafi can kuma a appeal, inda muke tunanin, ma'ana inda ake cewa kotun Allah ya isa. A can ma mun yi Allah ya isan, Allah ya isan kuma ba ta yi mu amfani a lokacin ba a gabansu, amma ni ta yi man amfani a cikin zuciyata da al'ummar mutanen Katsina State da Katsina Local Government baki ɗaya. Tun daga ni da raina da lahiyata da tunanina, kuma gashi nake magana da kai. Sai mutum biyu wa'anda tsahi ne a cikin harkar siyasar nan, babu abin da suke sa gaba illa su ga abin da za a taimaki al'umma suna yaƙi da shi. Su ne suka haɗu da alƙalai, suka tsaye da ɗan takara, kuma suka ba shi judgment wanda su yake wakilta, ba al'umma Katsina State ba ko Katsina Local Government. Hayyaban National Assembly wanda suka kai ba zai taka inda na taka a National Assembly ba, ba zai iya barin legacy ɗin da na bari a cikin Najeriya ba. Ina da record, abubuwa wa'anda aka gani na ayyuka da ake samuwa ba su kaɗai ne abin da ne a national ba. Na yi breaking, na kawo abubuwa wa'anda suke legacy, koyo na mutu da su za a kalle ni, su ne kuma suna nan cikin doka ta ƙasa, suna nan cikin abin da ake amfana da shi, al'umma ta Najeriya take amfana. To wato abin da nake so ku gane, na yi maganan nan na ƙara yinta kuma ina yinta. Ita doka, kamar yadda na hidi a ofis, na ce ba hannun mutum take ba, hannun ubangida take ba. Zan fara maka Katsina State, luckily enough for mutanen Katsina, sun samu leader wanda mutane su zo su bashi goyon baya tare da addu'a don a yi reviving insecurity da ke cikin garin Katsina State. Idan za a bi ta shi, ma'ana shi gwamnan Katsina na yanzu, judiciary din da ake ganin an commercializing nata, ta ma'ana ta zama kamar aikin shago, ka hita ka je ka ba da kuɗi ka sau, shi zai attacking wannan abun don mutane su zauna lafiya. Wannan abun da ake gani wasa wasa wasa, 'yan siyasa suna turning nashi into something else. Za a zo wa'anda suke da dama su zo su kawo a bunƙasa economy na Najeriya, su koma suna ana sa su suna tsorata, ba za su shigo su kawo hannun jari ba, ma'ana investors. Su investors da ake magana wa'anda za su shigo a cikin Najeriya suna zuwa ne da tabbaci na ƙasa, ma'ana security, da kuma in an zalunce su akwai dokar da za ta anso masa abin da aka zalunce su. Wannan abin da ake gani yana fara daga local level ya tahi state ya tahi har federal, wai a je a ba da kuɗi a sai judgment. Najeriya ake durƙusa zuwa, ita ake ƙara kashewa. Ana sa international communities da suka ga muna da ma'adanai, muna da abubuwa na wa'anda za su zo su kawo investors, a zo a samu investment don a boosting economy a cikin Najeriya. Idan investor ya zo an cuce shi a Najeriya, wurin wa zai tafi? Kotu zai je. To in kotun kuma ya je ga babu, an yi tampering da maganar judiciary ta Najeriya, da abin da kawai zai tunani ya kwashe. Akwai su da sanan investors suna ta kwashe kamfanukansu suna barin kasashensu. Na ɗauko maka da magana wannan abun ba wai ni kaɗai affecting ba, all over Najeriya. Wannan abun da ake yi, idan ka yi zaɓe, kakkai tunanin cewa ka ci zaɓe. In ka ci, kai reserving kanka against zuwa kotu, saboda yanzu kotu ita ke ba da judgment. Babu INEC a Najeriya. Ni ban ga INEC a Najeriya ba. Ni shawara da nake ma badawa, in za a tsaya a kalla National Assembly, na gaya ma colleagues ina ya kamata su tashi tsaye kan wannan abin da ke faruwa. An ban ma a bar kotu hukunci hannun alkalai. Tsarin zaɓen ma a ban ma alkalai su tsara abinsu su ba da a yi. Idan an yi, wanda suke so nan su bashi, wanda yake highest bidder, wanda yake da kuɗin da zai iya badawa, ya je directly ya ba su, ba sai an sa INEC ta baka certificate ba. Su su riƙa issuing certificates ɗin da kansu. Saboda ina zuwa, wannan magana nake gaya maka time ne na magana nake son ya zo in yi, saboda ka ɗauko maganar judgment. Judgment ɗin da kake magana, magana ce ta magana primary school da aka yi a kaina. Primary school, abin da aka yi, doka ta ce ta ƙasa, minimum qualification school cert aka ce, school certificate or equivalent. Abinda ake nufi da wannan secondary school certificate ko wani abu makamancin shi. Form da ake cikawa, wanda na yi wannan bayanin na duka jam'iyyu, PDP ce kaɗai take da clause inda za ka sa kayi primary, amma sauran jam'iyyu babu magana primary ma ciki. So dole in ka zo wurin cika form ɗin sai ka rubuta inda ka yi makaranta da lokacin da ka yi ta. A lokacin da na cika form ɗin, na cika form ɗina 2019, abin da duk na sa a cikin form ɗina shine a 2019.
Mun nemi certified true copies na application ɗin da na yi 2019, ban samu problem ba. Idan an zo ana insulting ƙasa ne, ana insulting judiciary da system na Najeriya, DSS da police duk sai sun yi screening naka kahin ma ka je ka zama ɗan takara. Ina aikinsu yake lokacin da aka ce ka cika form, ka sa komi naka, ba su disqualifying naka ba lokacin da aka ce za ku je screening? Akwai certificate da suke ba da cewa you are eligible to contest. Me yasa wannan process ɗin duka aka ƙetare shi? Mutane suka koma ba su da ba kama ba su da hankali. An zo an yi abu, an sa abu, an sa shi cikin tsari na ƙasa, sai a zo a ce da police da DSS da suka screen namu, wannan shi ma bai da aiki. Muna son mu ga lokacin da zaɓe, yanzu ga zaɓe na za a Kogi State gobe, ga wanda za a yi a Bayelsa. Duk abin da DSS suka yi akan 'yan takarkari, ban ga amfanin shi ba saboda bai da amfani, tunda in sun yi shi ne za su baka certificate cewa ka je kai takara. Tun daga wannan level ɗin ya kamata a ce an yi clearing naka, an yi screening naka. Amma an tahi alkali ɗaya, mutum uku, mutum miliyan 3, mutum miliyan 3 sun zo sun yi zaɓe, amma mutum uku za su zo su zauna da biro su anshe zaɓen nan su ba wanda suke so da kuɗi. Wannan ƙalubale ne ga Najeriya. Idan kana son ka anshi zaɓen mutum, ba sai ka mai dent ɗin da za ka ɓata family ɗin shi ba, family name ɗin shi da magoya bayan shi. Ka je da ƙarfi ka ce ka anshi, kamar da aka yi man 2019. Ba wanda zai kalle ni ya ce ban yi primary school ba. Ita primary school a lokacin da na yi ta shekara ban wuce shekara 10 ba ko 11. A wannan lokacin ina da ƙalƙashin control an da iyaye kai ni makarantar ƙarshe, in nesa makarantar ke sai an sa ni mota a kai ni. Wannan control ɗin na mai hankali babu shi. Bayan wannan kuma, duk abin da aka tsara kan magana issue ɗin abin da ya shahi insecurity na Katsina State ya yi affecting shi kan shi judiciary din. Akwai wurare da dama wanda aka zo aka yi magana ake cewa ba za a yi zaɓe ba saboda insecurity, amma yanzu an maido wuraren an ce sai an yi zaɓe saboda san zuciya ko wani abu. So batun magana issue din magana indictment, ni ba wani wanda ya isa daga wa'annan kotutukan guda biyu, da wadda aka yi ta mutum uku a nan, da wadda aka yi ta mutum uku a Abuja, da mutum biyu da suka zo suka shiga tsahin na jadu guda biyu da suka shiga suka kama, aka anshe mana mandate, aka anshe ma mutanen Katsina State. Dan ni magana ta magana Katsina State, magana ta ba Katsina Local Government bace, ta Katsina State. Magana dent da za su yi mani ba su iyawa a ce kilo 160 tsakanin nan Katsina zuwa Kano. Wanda ke Kano, abokina wanda ya hito a Kwankwasiya, the same irin matsalar mu ce, matsalar mu ɗaya. Ni testimonial, shi kuma certificate. Amma ni da ke da testimonial ni aka anshe mu kujera, shi kuma an anshe mai ita a Kano, ya bi can appeal, aka maida mai kujerar shi saboda ba a mai adalci ba. Shin wai doka da nake so kai da kake tambaya ta yanzu kan magana indictment ko wani abu, dokar Najeriya daban-daban ce, ta Kano daban, ta Katsina daban, ta Tinubu daban. Ai ga ta nan, ga ta can Kebbi State an samu judgment. Judgment ɗin da aka samu a Kebbi State kan maganar testimonial ɗin ce, abinda alkali ya ce ba ta cikin requirements ɗin da za ka zama eligible to contest. Abinda alkali ya hidi kenan, kuma judgment ɗin da aka ba da kenan a Kebbi State, ba ta ciki. Ko certificate ɗina da na ansa na jami'a, a ƙasan testimonial ita da na ansa kayan an result, sun ce in ta kai satin wani time ta zama invalid testimonial. Wannan testimonial ɗin da ake magana ta wadda ake magana shekara 40, ana magana shekara 43 da ta wuce baka. Babu wani 99.9% wanda ya yi karatu 43 years back da zai iya tracing wani abu na makarantar shi wadda ya primary school 100%. Babu shi. Kowane ne ka kawo man shi, zan ce ya je ya kawo 100% na abubuwan requirements ɗin shi na makaranta primary, ya kawo maka su. In ka zo za ka same su duk sabbi ne yasa aka yi mashi. Zai tracing time, ya hidi date, a rubuta mashi. Magana karatu, na fara karatu a Nagogo Primary School daga 1980. Daga Nagogo na dawo Ƙofar Sauro Primary School. Gap ɗin da aka samu, history ɗin testimonial ba ta capture Nagogo Primary School ba. An samu wa'ansu wa'anda suka san na yi Nagogon, suka je suka gaya mai, suka capitalizing kan Ban sunana bai cikin admission list na wannan na Kofar Sauro Primary School. Sai suka je, maimakon a ce a ciki a je na Gwaggo a an so requirements ina wanda na nemi a hakan, saboda karfa karfa da aka yi mani, aka ma yi overlooking, ba a ma tsaya aka kalla ba, bare a tunanin a kawo record ɗina. Ƙarshe record ɗina ma yanzu magana nake maka, file ɗina yana hannun Sani Aliyu Ɗanlami na Kofar Sauro Primary School. A ɗaukar da ya ɗauki hadda takardun wa'ansu. Roƙon da nake mashi, ni Sani Aliyu Ɗanlami will never be a problem to me. Ba sa'a ta bane ba, ni sa'a uwayen gidan shi ne, saboda shi ya san shi alone ba zai iya ansa mandate ɗina ba. Su kansu uwayen gidan nashi suna bisa kujera ta mulki suka kasa ansarta, sai da suka je suka haɗa da wa'ansu na jihohi da wane ne, aka yi ganging up against me, wanda na san shi ma wannan damai da Allah ya ba su, ya ba su ita ne akan yana so ya ba su ya kama su da laifi. Ba ya ba su ba ne ba saboda sun yi kowa iya zalunci, ba ya ba su ba ne ba saboda sun iya yi kowa iya zuwa wurin matsubbata wa'anda matsafa. Don haka wannan abin Allah ya yi shi ne ya ba su. Ban da wani in ban ga dalilin da zai sa wa'annan kotutukan guda biyu da kai magana ba su indicting ɗina, saboda abin da aka ce wa'annan kotutukan su diba shine su diba activities ɗin da aka yi kan election. Shine ake ce mata election tribunal, is purely 100% civil matter. Shi kuma magana forgery is a criminal matter. So magana issue din shi yasa INEC ta kawo act ɗinta wadda ba su amfani da act ɗin INEC ɗin. Inda act ɗin INEC take amfani gare su sai in interest ɗinsu ya zo, su kawai su ce ai Electoral Act ya ce kaza, sai su capitalizing kanta. Amma inda suke da interest ba su kallon INEC, sai su kalli abin da kawai amfani da technicalities su rubuta su ba da judgment, saboda constitution na ƙasa ya ba su dama su ba da judgment. Su alƙalai, alƙalan akwai na Allah, akwai kuma wa'anda babu abin da suka sa gaba sai ɗaukar zalunci, sun zama azzalumai, sa a shi kuɗi su zalunci al'umma. Ai shi ne magana da nake gaya maka yanzu, na ɗauko maka ita magana issue ɗin wai a ce yau ni ba zan yi takara ban ganta ba, sai dai in za a tattara ni in koma Nijar a yi man suna a Nijar, birnin Kuka ta Arewa, a maida ni can a ce ni ma ɗan can ne, saboda waɗanda suke kawowa bakin haure ne suke kawowa su zo su imposing nasu by all means, sai sun zama shugaba a mutane sama da mutum kusancin miliyan 3 kenan cikin garin Katsina, duk da mutane 'yan gudun hijira. Sai ka ce ka rasa wanda za ka ɗauko sai ɗan gudun wanda ba ɗan ƙasa ba ne ba, ɗan birnin Kuka ta Arewa ne za ka je ka ɗauko shi, ka ce wai da tsiya, saboda baka san darajar mutanen da ke cikin garin Katsina ba, ka ce wai shi zai je ya wakilce su. Wannan issue ɗin da ka ɗauko ta magana ban ganta ba, ba magana ba ce ma wadda mutane hankali zai ɗauka. Babu kotu ta Najeriya da za ta zauna yanzu, ina gaya ma, tsakanin tribunal zuwa appeal ta hidi ta ce wane ya yi forgery. Forgery sai ka yi proving nashi beyond reasonable doubt. Daidai da an inch ka ba wani koha goes in your favor, saboda proving forgery ba ƙaramin aiki ba ne ba. Wannan dan zaman da suka yi ba za su iya proving forgery cewa Aminu Chindo ya yi forging primary school testimonial ba. Abin kunya, is a very big slap to Katsina State da Nigeria da judiciary ta Nigeria, a ce wai judgment ɗin da aka yi Kano daban, na Sokoto daban, na Katsina shi kuma daban yake. Constitution ɗaya muke bi. Kuma wannan abun yau da a ce ina National Assembly, ina daga cikin wanda zan tashi tsaye, dole ne sai an yi attacking wannan abubuwan da alkalai suke amfani da technicalities. Mutane suka zo suka yi zaɓen nan, wa'ansu cikin kamfen ɗin da ne har mutum aka kashe. Ina cikin kamfen aka bi ni aka yi attacking wani aka kashe shi, wani yaro Muhammadu, har rai aka rasa kan kamfen ɗina. Mutanen nan sun kasa bacci, sun kasa abin nan, sun hito sun zauna sun yi zaɓe. Zaɓen ya zo rana guda an ce an shi an ba wani. Don haka batun magana issue ɗin abin da ya shahi maganar da kake yi, ni ba wani wanda zai iya indicting ɗina ba indicting ɗina ba. Ganin dama ta ce in tsaya takara.
Ma'ana ba inda dai aka ce ba za ka
Eh, na aka yi judgment ɗin sai ce ma na anshe shi. Shi yasa ban tashi wannan magana da nake yi ba, saboda zaluncin da na sani ake yi ƙasar nan sai da ya zo ga hannuna. Allah ba shi idan za su sake wani, to wanda ya zo hannuna na san abin da aka rubuta, wanda kuma za su sake, saboda ba abin da ba ya yiwuwa Najeriya. Muna cikin halin la ilaha ula'i. Abin da muke ciki yanzu Katsina, Shine alhamdulillahi, cikin magana issue ɗin da za mu shiga yanzu ta magana abin da za a yi reviving Katsina, magana issue ɗin Interior Committee da Allah ya bani as a first timer a Katsina, wanda wannan damar na yi amfani da ita, aikin da zan yi cikin shekara 8 na yi shi cikin wata 3 a Katsina. Ban hituwa daga office National Assembly. In za ka je ka tambaya security ɗin da ke wurin, ni ne last person da nake hituwa ƙarfe 11 na dare in na shiga National Assembly. In muka gama sitting na fara aiki, sai na kai 11 zuwa 12 ma wani lokaci. So wannan aikin da ne kamar Allah ya nuna mani in maza in yi shi, za su zo su yi zalunci, kuma zai ba su dama su yi zaluncin don ya kama su da laifi. Mai girma gwamnan Katsina State, muna godiya gare shi ga Allah ya nuna wa mu cewa bai shigo ya nuna wa mutanen Katsina bai san su ba. Dan da ya yaƙe ni, da ya shiga maki cikin wa'anda Katsina ba su so. Saboda yanzu mutanen Katsina babu wanda suke jin haushin shi, suke hushi da abin da ya yi, irin wanda ya zo ya yaƙi ko ya kama aka anshan masu mandate. Mandate ɗin nan ba na gidanmu ba ne, ba nawa ba ne ba, na al'umma Katsina Local Government ne. Mun gode ma Allah Ta'ala da Allah ya sa shi babu inda bincike na ya nuna mana ya hito kai tsaye ya ce sai an shi kujerata. Saboda mutum ne wanda ke amfani da ilimi, ko mutum ne wanda bai yin siyasar ubangida, irin siyasar mu ɗaya da shi. Wanda ya zo zai ɗauki kuma Interior Committee, Interior na Najeriya. Ni Speaker na Najeriya Tajuddin Abbas Iyan Zazzau ya kira ni ya tambaye, ya ce kwamiti na Interior naka ne, ina kake so a kai shi? Kana da wanda kake so ka ba? Na ce mashi i. Farko ma irin na ce mashi a'a. Ya sake kira na ya ce mani in recommending wanda nake so a ba. Na tsaya na diba na ga wane ne wanda zai zo ya sa ɗan ba daga inda na tsaya ya ci gaba. Na tsaya na diba na ga General Abdullahi Musawa shi ne wanda zai zo ya iyaka ya yi irin abin da nake Katsina. Kuma saboda yadda na gan shi tare da mai girma gwamna, ya ba shi hope, yana sa mashi, yana da confidence a kan shi, ya ba shi wannan dama wadda za a zo a taimaki al'umma Katsina. Maganar insecurity kuma daga yankin da yake da ƙarfi. Na recommending nashi, kuma yanzu shi aka ba chairman House Committee on Interior na Najeriya. Ina tabbatar da cewar shi zai zo ya riƙe ta, kuma shi zai zo ya taimaki al'umma Katsina Local Government tare da support na shi mai girma gwamna. Na hidi, na ƙara hidi, wannan mutumin ya kamata al'umma Katsina Local Government ku sani mutum ne wanda za mu ba dama mu taya shi da addu'a ya zo a yi reviving insecurity, a samu stable security a Katsina. Economy na matsalolin da muke wanda harkar rashin tsaro ke kawowa mutane su samu kansu kan rashin abinci. Mutumin ya ɗauko hanyar da zai mu taya shi da addu'a. Ba dan wai wannan magana da nake ina son ka sani, ba magana nake ba nake cewa zan ba party na in koma wani party. Ni mutum ne na kowane party. As long as kana da gaskiya, za mu yi supporting naka. As long as kana siyasa wadda taka ce ta aƙida kanka ba ta ubangida ba, shi ma duk tahiyar mu ɗaya da kai. Allah ya taimaki mai girma gwamna na Katsina na yanzu cewa yana da wa'annan ɗabi'un, shi yasa nake magana kan shi. Allah ya ba shi iko ya gama lafiya. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a cikin garin Katsina.